أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الحج مدنية وهي 76 آية.
Haka yake.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau Juma'a wanda ya daidai da 25 ga watan tara shekara ta 2020, za mu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magariba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Sura mai zancen aikin hajji 'yan Madina mai aya 76, da sunan Allah mai yawan rahama da jin kai. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, ya ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim, lallai girgizar tashin kiyama Allah ya ce wani abu ne mai girma.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكاري وما هم بسكاري ولكن عذاب الله شديد.
Haka yake. Allah ya ce yau matarawna ha, ya ce rana ce wadda za ka ganta ta zahalu kullu murdi'atin, kullu murdi'atin, dukkan mai shayarwa, ta zahalu tana gushewa, amma arda'at, gabarin abin da take shayarwa din. Don haka tashin hankalin kiyama zai sa mai shayarwa ta gudu ta ba abin da take shayarwa. Ya ce wa tadda'u kullu zati hamlin, kullu zati hamlin, dukkan ma'abuciyar ɗaukar ciki, wa tadda'u, Allah Maɗaukakin sarki ce za ta aje hamlaha abin da ta ɗauka na cikin nan. Don haka tashin hankalin kiyama zai sa mai ciki ta haihu. Ya ce wa taran nasa sukara, kana ganin mutane suna maye, wa mahum bi sukara, Allah ya ce ba maye ba ne irin na shan wani abu mai ɓadda hankali, walakin na azabar lahi shadid, sai dai azabar Allah ce mai tsanani suka gani.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Allah ya ce wa minan nasi mai yujadilu fillahi bi ghairi ilmin, daga cikin mutane akwai wanda ke jayayya da Allah ba tare da ilimi ba. Zaka ji mutum ya ce duk da ban san Qur'ani ba, na san wannan magana ba gaskiya ba ce. To kaga jayayya kenan ba tare da sani ba. Dan in ka diba mutane, musamman musulmi, in ka auna musulmi cikin mutum 100 da wuya ka hidda 10 wanda ya san addini. In littafin yake bi za ka ga bai san littafin ba. To don haka shi sa duk wanda ya ce sai Qur'ani akwai buƙata ya dage ta karatun baki da fasara. To shine Allah madaukakin sarki ya ce daga cikin mutane akwai wanda ke jayayya da Allah ba tare da sani ba. Wa yattabi'u kulla shaytanin, yana bin dukkan shaydan ne maridin dan tawaye.
كتب عليه أنه من توليه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Allah ya ce kutiba alaihi, an rubuta wa shi shaidan, annahu, yadda lamari yake, manta wallahu, wanda da ya jibinci lamarin shaidan, fa annahu yudilluhu, lalle shi shaidan din zai ɓadda wannan mutumin, wa yahdihi, kuma zai kora shi, shine zai shiryar da shi ila azabis sa'ir, zuwa ga azabar wutar sa'ira. Allah shi kare mu.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Haka yake. Allah saka da alkhairi, Allah jikan mahaifa. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, In kuntum fi raibin min al-ba'as, in kun kasance cikin kokwanto dangane da tashin kiyama da za a yi, dan akwai masu kokwanto da tashin kiyama. Sai Allah madaukakin sarki ya ce fa inna khalaqnakum min turabin, Allah ya ce lalle mu ne muka halicce ku, asalin ku daga ƙasa ne, shine Annabi Adamu alaihi salam. Summa min nutfatin, sannan muka halicce ku wato da sinadari. Summa min alaqatin, sannan muka mai da shi ratayayyen jini. Summa min mudgatin, sannan muka mai da shi tsoka. Mukallaqatin, wata tsokai mu yi halitta da ita, wa ghairi mukallaqatin, wata kuma tsokai ba mu yin halitta da ita. Allah ya ce linu bayyana lakum, dan mu bayyana muku ikon. Wa nuqiru fil arham ma nasha'u, Allah ya ce muna tabbatar da ku a cikin mahaifa yadda muke so, ila ajalin musamman, zuwa ga lokaci abin ambato. Summa nukhrijukum difilan, sannan sai mu fidda ku kuna jirajirai. Summa litablugu ashuddakum, sannan sai ku kai matsanancin ƙarfinku. Wa minkum may yutawaffa, daga cikin ku akwai wanda ake karɓar ran shi kafin ya kai matsanancin ƙarfi ne, wani yana yaro zai mutu. Ya ce wa minkum may yuraddu ila arzalil umur, daga cikin ku kuma akwai wanda ake mai da shi zuwa ga makaskanciyar rayuwa ta ya tsufa. Likai la ya alama min ba'di ilmin shay'a, Allah madaukakin sarki ya ce dan kai ya san wani abu bayan da ya san shi. Don haka in tsufa ya tsufa, abin da ka sani zaka manta da shi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa taral arda hamidatan, kana ganin ƙasa ta bushe. Fa idza anzalna alaiha ma'a, lokacin da muka sabkar da ruwa akan ƙasai, Allah ya ce ihtazat, sai ta girgiza, warabat, sai ta tsage, wa ambatat min kulli zawjin bahij, Allah ya ce sai ta tsirar da dukkan wato nau'i na tsiro mai ban sha'awa. Ya ce
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Ya ce zalika, haka yake, bi anna Allah huwa al, lalle Allah shine gaskiya, wa annahu yuhyil mauta, kuma Allah shi ke rayar da matattu, wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah mai iko ne akan komai.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Ya ce wa anna sa'ata atiyatun, lalle tashin kiyama mai zuwa ce, la raiba fiha, babu kokonto a cikinta. Wa anna Allah yab'asu man fil qubur, kuma lalle Allah sai ya tada duk wanda ke cikin kabari.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Allah ya ce wa minan nasu, akwai daga cikin mutane, mai yujadilu fillahi, wanda ke jayayya da Allah bi ghairi ilmin, ba tare da wani sani, wala hudan, babu shiriya tare da shi, wala kitabin munir, kuma babu littafi tare da shi mai haskakawa.
ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله.
Haka yake.
له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Allah ya ce sani ya haɗe fihi, yana mai hallakar da gefen shi, liyudilla an sabilillah, dan ya ɓadda mutane ga barin titin Allah. Allah ya ce mai irin wannan ɗabi'a lahu fid duniya kizyun, gare shi a nan duniya yana da wulakanci. Wa nuziquhu yawmal qiyamati azabal hariq, kuma ranar tashin kiyama Allah ce za mu ɗanɗana mashi azabar gobara, Allah shi kare mu.
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
In ana mai azaba sai a ce zalika bima qaddamat yadaka, waccan azaba saboda abin da hannayenka guda biyu ne suka aikata na laifi. Wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, lalle Allah bai kasance yana zalunta bayansa ba.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Haka yake. Allah ya ce wa minan nasu, akwai daga cikin mutane, mai ya abudullaha ala harfin, wanda ke bauta wa Allah akan gefe guda, shine akan manuha guda. In yana cikin jin daɗi da kwanciyar hankali to zai bauta ma Allah. Shine fa in asabahu khairun, idan wani alkhairi ya samai a cikin hanyar Allah ɗin, idma annabihi, sai ya ƙara natsuwa da Allah. Wa in asabatu fitnatun, idan kuma wata fitina ta same shi, Yana kan hanya Allah sai ga jarabawa iri-iri. Allah ya ce in qalaba ala wajhi, sai ya juya akan sashen shi. Sai Allah ya ce mai irin wannan ɗabi'a kasirar duniya wa lakira, ya yi asara duniya da lakira. Zalika huwa al-khusranul mubin, wancan shine asara wacce take bayananna asara.
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد.
Allah ya ce ya du'u min dunillahi, yana kiran koma da bayan Allah, ma la ya durruhu, abin da bai cutar da shi in bai bauta mai ba, wa ma la yanfa'u, kuma bai amfanar da shi in ya bauta masa. Sai aka ce zalika huwa dalalul ba'id, wancan shine bata wanda yake mai nisa.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير.
Aka ce shi mai bautar gunki ya du'u laman darruhu, yana bauta ma wanda cutarwarsa aqrabu min naf'ihi, shine mafi kusa daga amfani ne. Sai Allah madaukakin sarki ya ce labisal maula, tur da wannan majibinci, wa labisal ashir, kuma tur da wannan wato makwabci. Ya ce
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد.
Ya ce inna Allah, haƙiƙa Allah, yudkilul lazina amanu, yana shigar da waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙware, yana shigar da su jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wacce ƙoramu ke gudana ƙalƙashin gidajen. Yace inna Allah yaf'alu ma yurid, lalle Allah yana aikata abin da yake nufi.
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Mai girma da ɗaukaka ya ce man kana ya zunnu Allah yansurahu Allahu fid dunya wal akhirati, wanda duk ya kasance yana zaton Allah ba zai taimake shi ba nan duniya da kuma lakira, wanda duk ya riya haka, to falyamdud bi sababin ila sama'i, Allah ya ce ya tafi da dalilin shi na tafiya zuwa sama, sun sannan bayan ya ce saman liyaƙaɓa, sai ya yanke abin da ya taka ya je sama. Allah ya ce falyanzur, sai ya diba ya ga hal yuzhibanna kaiduhu ma yabiz, shin makircin shi da yake kaurara cikin zuciya ce zai tafi? Kaga makircin karuwa, bakin cikin karuwa zai ba raguwa zai. Sai ya ce
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Allah ya ce wa kazalika, kamar haka ne, anzalnahu ayatin bayyinatin, muka sabkar da shi alqur'ani ayoyi ne bayyanannu, wa anna Allah yahdi man yurid, kuma lalle Allah yana shirye da wanda yake nufi. Allah ka shirye da mu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
Haka yake. Ya ce innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hadu da Yahudawa, wasabina da sabi'awa, wan nasara da kiristoci, wal majusa da masu bautar wuta, wallazina ashraku da waɗanda suke mushrikai, inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyama, lalle Allah zai raba tsakaninsu ranar tashin kiyama. Inna Allaha ala kulli shay'in shahid, lalle Allah ga dukkan komi yana wurin duk abin da za a yi.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Allah ya ce alam tara, shin baka gani ba, annallaha, haƙiƙa Allah, yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi. Allah ya ce halittar da ke cikin sammai da ƙasa suna sujjada ga Allah. Ya ce wa shamsu, rana tana sujjada ga Allah, wal qamaru da wata, wan nujumu da taurari, ya ce wal jibalu da duwatsu, wa shajaru da itatuwa, waddawa da dabbobi.
Allah ya ce wa kasirun minan nas, da yawa daga cikin mutane su ma suna sujjada ga Allah. Ya ce wa kasirun haqqa alaihi al'azab, da yawa daga cikin mutane kalman azaba ta afku gare su. Sai ya ce wa may yuhinillahu, wanda duk Allah yake wulakantar da shi, fama lahu min mukrim, babu wanda ya sai mutunta shi. Inna Allah yaf'alu ma yasha, lalle Allah yana aikata yadda yake so.
هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد.
Haka yake. Allah ya ce hazani, waɗannan mutum biyu, kasmani, masu husuma ne su biyu. Allah ya ce iktasamu fi rabbihim, sun yi husuma, shine sun yi jayayya a cikin lamarin ubangijinsu. Allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, quddi'at lahum siyabun min nar. Allah ya ce an yanka masu sutura ta wuta. Allah shi kare. Allah ya ce yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim, ana kwararo ruwan zafi saman kansu. Yusharu bihi ma fi budunihim wal julud. Allah ya ce yana narkar da duk abin da ke cikin cikunansu da fatunsu, shi ruwan zafin. Sai ya ce walahum maqami'u min hadid, kuma suna da guduma ta bakin ƙarfe wanda za a buge su. Allah shi kare mu.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم نعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
Allah saka da alkhairi. Allah ya ce kullama aradu ay yakruju minha min gammin, a koda yaushe 'yan wuta suka yi nufin su fito daga cikin wuta saboda bakin ciki, Allah ya ce uidu fiha, sai a maida su a cikinta. Allah ya ce wa zuqu azabal hariq, sai a ce masu ku ɗanɗana azabar gobara. Allah shi kare. Sadaqallahu alazim. Inda muka karanta ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Kuskuren da muka yi baki ko fasara.